Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Abin da ƙasar Algeria take shirin yi wa ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso yana nema ya wuce gona da iri, kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai kana ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ƙasar Mali ko ƙasar Burkina Faso, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Domin mutane da yawa sun fito suna ta maganganu akan abin da yake faruwa tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Algeria. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku cikakkun rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin ku ji al'amuran da suke faruwa a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Algeria da kuma ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso dangane da al'amuran da yake faruwa a halin yanzu. Wanda idan ba za ku manta ba mai sauraro, a halin yanzu ka san cewa al'amura da dama suna ta faruwa a tsakanin ƙasashen, duba da irin yadda mutane da yawa suke ta maganganu akan irin yadda ƙasar Algeria ta sako ƙungiyar AES a gaba, wanda a yanzu haka ana nema a yi baran-baran a tsakani. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin sun bayyana cewa ƙara wannan ƙungiya ta AES ta rabu da wannan ƙasa ta Algeria, domin a halin yanzu idan ba haka ba babu abin da zai yi daɗi. Idan ba za ku manta ba, kun san cewa a halin yanzu mutane da yawa suna ta maganganu dangane da irin alaƙar da take tsakanin Algeria da kuma waɗannan ƙasashen na AES. Sai dai kuma a halin yanzu rabuwa an bayyana cewa ita ce mafi alkhairi a tattare da su, domin al'amuran da suke faruwa ya fara wuce gona da iri. A yanzu haka ga waɗannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara domin za ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu dangane da wannan al'amarin. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara.
Dangantakar diplomasiya na sake taɓarɓarewa tsakanin Mali da Algeria har ma da sauran ƙasashen AES, inda yanzu haka ƙasashen Mali da Nijar suka fice daga rundunar haɗin gwiwa ta tsaro ta CEMOC da ta ƙunshi ƙasashen Mauritania, Mali da Nijar da ke aikin tabbatar da tsaro a cikin hamada. Abdulrahman Hassan na ɗauke da rahoto.
Babu shakka an daɗe ana yin zaman doya da manja tsakanin Algeria da Mali har ma da sauran ƙasashe na yankin Sahel wato AES. Dangantaka tsakanin Algeria da Mali ta sukurkurce tun bayan da gwamnatin mulkin sojin Malin ta zargi makwabciyarta ta Algeria da yunkurin tara mata da hargitsi a cikin gida ta hanyar tallafawa dakarun 'yan tawayen Abzinawa yankin arewaci da Malin ke ɗauka a matsayin 'yan ta'adda. Malin dai ta zargi Algeria da kakkaɓo wani jirgin ta marasa matuƙi a Tinzawaten. Abdullahi Diop, ministan harkokin waje na ƙasar Malin, ya ce wannan yunkuri na Algeria ya shafi dukkanin ƙasashen AES.
Le Collège des chefs d'État de la Confédération AES considère la destruction du drone des forces armées et de sécurité maliennes comme étant une agression visant tous les États membres.
Haɗin gwiwar shugabannin ƙasashen ƙungiyar AES sun ɗauki lalata jirgin marasa matuƙi na sojojin Mali a matsayin wani mataki da ya shafi dukkanin ƙasashe mambobin ƙungiyar.
Le Collège considère la destruction des forces armées et de sécurité maliennes étant une agression visant tous les États membres de la Confédération AES et une voie perfide de promouvoir le terrorisme.
Kuma hanya ce ta yaɗa ayyukan ta'addanci tare da taimakawa wajen tada zaune tsaye a yankin. To sai dai gwamnatin ta Algeria ta musanta wannan zargi, tana mai cewar jirgin da ta kakkaɓo ya kutsa a cikin sararin samaniyarta ba tare da izini ba har na tsawon kilomita 1.5. Kana kuma wannan ba shi ba ne karo na farko Da jirgin ƙasar Malin marasa matuƙi na leƙen asiri ke keta sararin samaniyar ta ba tare da izini ba. Lamarin da ta ce ya saɓa wa ƙa'idoji na ƙasa da ƙasa. Akan haka dai a jiya Algeria ta sanar da matakin rufe sararin samaniyar ta ga jiragen saman Mali, bayan da ƙasashen guda uku na Mali da Burkina Faso suka janye jakadunsu daga Algeria. Sannan ita ma Algeria ta janye jakadinta a Nijar da Mali tare da dakatar da zuwan sabon jakadinta a Burkina Faso sakamakon wannan guguwa da ta taso. Dangantaka tsakanin Mali da Algeria ta samo asali ne tun a shekara ta 1960 lokacin da Malin ta sami 'yancin kai. A sa'ilin Algeria tana fafutukar ganin ta sami 'yancin kanta daga hannun Faransa. A lokacin shugaba Modibo Keita ya baiwa Abdelaziz Bouteflika, wanda ya hijira a Gawo da ke arewacin Malin, damar aika makamai zuwa Algeria don tallafawa gwagwarmayar FLN. A halin da ake ciki kuma, ƙasashen Mali da Nijar sun fice daga cikin haɗin gwiwa na rundunar tsaro ta CEMOC da ke aikin tabbatar da tsaro a tsakanin iyakokin ƙasashen. Sai dai wani ƙwararre akan sha'anin tsaro, Ali Tunkara, ya ce janyewar ƙasashen daga cikin ƙungiyar CEMOC ba zai yi wani babban tasiri ba saboda kusan ba ta aiki sosai.
Un tel retrait de la part du Mali du CEMOC
Irin wannan janyewar Malin daga CEMOC ba za ta iya yin wani tasiri ba kan sha'anin tsaro a yankin. Ga waɗanda ke sane da taɓarɓarewar alaƙa da ke tsakanin Mali da Algeria a yau, amma kuma tsakanin Mauritania da Mali, sun san cewa wannan haɗin gwiwa ba da wani tasiri tun can dama.
Entre les différents membres qui composent.
Wai akan ce abin da ya taɓa hanci ido ruwa yaka yi. Yana da kyau a riƙa sara ana dubin bakin gatari. Ƙasashen Nijar da Burkina Faso na cin moriya ta huɗu Nigeria a fannin makamashi da harkokin kasuwanci na kayan abinci da ke shiga Nijar ta Tamanrasset da dai sauran abubuwa. Amma kuma gashi a yau sun taru a radu da ka. Shin koya za ta ƙare?
Sabon daftarin gudanar da mulki da gwamnatin sojan Nijar ta bujuro da shi ya haramta takara ga duk wanda ya goyi bayan ayyukan ta'addanci a baya kenan. To sai da al'ummar ƙasar na ci gaba da tafka muhawara a game da tanadin da kundin tsarin mulkin riƙon ƙwarya na ƙasar yayi na haramtawa wasu 'yan ƙasar 'yancin su na yin zaɓe ko kuma a zaɓe su. Wakilin Mai Gazali Abdou Tasawa na ɗauke da rahoto.
Ko da shike cewa wannan ba shine karo na farko ba a tarihin Nijar da dokokin ƙasar suka tanadi matakin haramtawa wani ɗan Nijar 'yancin tsayawa takara ko kuma yin zaɓe idan kotu ta yanke masa hukuncin kaso. Ƙuduri mai lamba 50 na cikin sabon kundin tsarin mulkin riƙon ƙwarya na ƙasar ta Nijar ya shigo ne da sabbin laifuka da matakin haramcin zai shafa. Kamar alal misali, ɗan Nijar ɗin da kotu za ta samu da laifin ba da haɗin kai ga shirin afkawa Nijar da yaƙi daga ƙetare, kamar yadda ta kasance a bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023. Kazalika matakin haramcin ya shafi mutanen da shari'a za ta samu da laifin wawure dukiyar ƙasa ko tara dukiyar haram ko kuma aikata laifin cin hanci. Sai dai Malam Cangata Limbo, wani ɗan Nijar mazaunin ƙetare da ke adawa da mulkin soja, ya ce matakin haramcin tamkar wani bitar kulli ne.
Wannan ƙuduri an yi shi ne kawai don a hana magoya bayan Bazoum su takara, saboda an ga inda suke jayo hankalin talakawa da suka gane cewa wannan tafiyarwa akwai lauje cikin naɗi. To alhamdulillah, da aka ma shugaba Bazoum juyin mulki, wasu 'yan siyasa sun yi zaton cewa wannan sojojin za su kiraye su ne su lallaɓe su su ba su mulki, sai gashi ta tabbata cewa kaɗan kaɗan ana tafiya su kansu ana so a haramta musu siyasar da suka maida sana'a, suna ji suna gani.
To amma Malam Habibu Kadaure, wani matashin ɗan siyasa ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata, nuna goyon bayan sa ga matakin haramcin, wanda ya ce ba bakon abu ne ba a dokokin ƙasar Nijar.
Duk kowane kundin tsarin mulkin ƙasa yana hana ma mutum yin takara in yayi kaso. To kenan ba wata magana ba ce sabuwa, dan shi ne ai mu muke gwagwarmaya ya zamanto duk inda wani wanda ya yi wani laifi a cikin ƙasar da yake zamanto shari'a ta wakana.
Shi ma dai Malam Kasim Isa, wani ɗan siyasa a Nijar, Cewa bai ga abin damuwa ba a cikin wannan mataki, domin dai da ƙarshe shari'a ce ke da hurumin yanke hukunci a kai.
Abinda mutane suke zato don wani ya yi zargin ka ba shi ba ne batun da yan kadi ba ayar doka duka aka yi sama aka yi ƙasa aka komo akan shari'a za a dawo. To ko a can dama duk wanda yake da irin wannan laifuffuka duka wannan a duk ƙasashe na duniya ai ina ga shari'a tana bugun su, ba za a zaɓe su kuma ba za a sa cikin zaɓe ba.
To amma daga nashi ɓangare Malam Abdul Nasir na Hantsi na ƙungiyar Ecole Democratic da ke fafutukar kare demokrasiya a Nijar cewa ya wannan doka bai kamata ba a yi aiki da ita akan waɗanda ake tuhuma a yanzu ko kuma a baya. Idan
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara akan al'amuran da suke faruwa a halin yanzu, wanda mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin sun bayyana irin abin da suke ganin ya dace a ɗauki mataki akan wannan ƙasa ta Algeria. Haka zalika mutane daga ƙasar Mali, daga ƙasar Burkina Faso su ma sun bayyana irin matakin da ya kamata a ɗauka akan wannan ƙasa ta Algeria akan wannan al'amarin da yake faruwa a halin yanzu. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan rahotannin da ka saurara a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko Mali na Burkina Faso? Muna so mu ji ra'ayinka, kuma wanne mataki kake gani ya dace a ɗauka akan wannan ƙasa ta Algeria dangane da wannan katsalandan ɗin da take shigowa ta yi a cikin waɗannan ƙungiyoyi na AES, wanda mutane da yawa sun bayyana cewa kawo ƙarshen wannan ƙasa shine zai daidaita wannan ƙungiya, haka zalika kuma ɗaukan mataki shine zai kawo daidai a cikin wannan ƙungiya. A yanzu haka mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu, domin na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan waɗannan labaran da ka saurara. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.